Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 22 da 25.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkanmu da sake kasancewa tare a zagaye na biyu na labarun wannan safiya. A cikinsu za ku ji magoya bayan Aminu Ado Bayero da kuma Sanusi Lamido da ke takaddama kan sarautar jihar Kano ta arewacin Najeriya sun yi arangama da juna. Majalisar Ɗinkin Duniya ta koka game da karuwar tashin hankali sanadin zanga-zanga a Kenya. Kana shugaban Faransa Emmanuel Macron ya fara ziyara a Birtaniya. To madalla, yanzu kuma ga labarin kamar yadda suke. Mazauna birnin Kano a arewacin Najeriya na ci gaba da tofa albarkacin bakin su akan rahoton samun hatsaniya a fadar mai martaba sarkin Kano na 16, Muhammadu Sanusi na biyu. Rahotanni sun ce al'amarin ya auku ne a yayin da sarkin Kano na 15 Aminu Ado ke wato Aminu Ado Bayero ke komawa fadar gidan Nasarawa daga ziyarar ta'aziyya. Wakilinmu na Kano Abdulkadir wato Abubakar Abdulkadir Dangamo ya ruwaito cewa dukkanin ɓangarorin biyu na nisanta kansu da zargin haddasa hatsaniyar. Ga dai ƙarin bayanin sa cikin wannan rahoto.
Al'amarin da ya faru ne yayin da Alhaji Aminu Ado Bayero ya zo wucewa da tawagarsa ta gaban gidan sarki a ƙofar kudu. Hatsaniyar da ta haifar da lalata dukiya da raunata mutane. Al'amarin da ake dangantawa da magoya bayan sarkin. To sai dai sarkin dawaki babba Alhaji Aminu Babba Dan Agundi, wanda yake daga ɓangaren Sarki Aminu, ya ce babu gaskiya a kan zarge-zargen da ake yadawa.
Wannan labari ba gaskiya ba ne. Mu dai mun taho daga gaisuwa gidan Alhaji Aminu Ɗantata zuwa gidan mai martaba sarki na Nasarawa. Tun da muka taho daga Koki har zuwa gidan sarki babu wani mutula da aka samu. Amma da muka zo ƙofar gidan sarki, 'yan daba suka fara fitowa daga gidan sarki.
Mun yi ƙoƙarin jin ta bakin ɓangaren Sarki Sunusi. To sai dai ka wannan lokaci da muke haɗa wannan rahoto ba su ce uffan ba, amma wata majiya daga fadar ta ce sai gwamnati ta kammala bincike akan al'amarin tukunna. A gefe guda kuma, ƙungiyoyin kishin al'umma ƙarƙashin inuwar One Kano Agenda, wadda Abbas Abdullahi ya kasa yake jagoranta, sun buƙaci ƙarin bayani kan rikicin daga hukumomin 'yan sanda.
Domin taya 'yan sanda alhini da kuma ƙara farkar da su akan cewa to aikin fa da suke sai sun ƙara ƙaimi. A ba da baya ga haka, mun yi ƙalubale gare su. In dai suna nan, ya aka suka bari ma wannan tawagar ma au ta fara ta biyo wannan hanyar?
Al'umma dai yana ci gaba da kiraye-kiraye ga ɓangarorin biyu da su kai zuciya nesa domin ɗorewar zaman lafiya a jihar ta Kano. Abubakar Abdulkadir Ɗan Gambo, Kano, RFI Hausa.
To har yanzu muna Najeriya, inda mutane da 'yan bindiga suka kashe a zubin farko na wannan shekara ya zarce iya lahirin shekarar da ta gabata, kamar yadda wasu alƙalman da hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar ta fitar a wannan Talata. Kamar yadda alƙalman suka nuna, mutane 2,266 ne 'yan bindiga suka kashe a zubin farko na bana, idan aka kwatanta da 1,083 da suka kashe a rubu'in farko na shekarar 2024 da kuma 2,194 da suka kashe a ilahirin shekarar. Ma'aikatar kasuwancin jamhuriyar Nijar ta kai ziyara a cikin galibin gidajen biredi da ke babban birnin ƙasar Yamai don ganin halin da ake sarrafa biredin da ake sayarwa jama'a da kuma ji da ganin irin matsalolin da masu gidajen biredin ke fuskanta. Bayan ziyarar, an gano cewa galibin gidajen biredin ba su cika ka'idoji irin na tsafta, girma da kuma nauyin biredin ba. To ko yaya ƙungiyoyin da ke kare hakkin jama'ar da ke saye suka ji da matakin? Muhammad Nuru na ƙungiyar ADDC Wadata a birnin Yamai ya bayyana mana ra'ayinsa.
Akwai ban tsoro a wannan al'amarin binciken da suka je suka yi. Cikin 114, biyar ne kaɗai wanda suka bi ƙa'idodi na yin burodi, ƙa'idodi na tsafta kan ma'aikatan, wurin da ake ajiye garin hulawa, wurin inda ake yin biredin, wurin da ake ajiye biredin kanshi. Bisa duka alamu banda biyar kinnan dukkansu babu ɗaya wanda ya bi ƙa'ida. To shi kuma ai biredi abinci ne, in ya zamanto abinci ba a yi shi cikin tsafta ba, to fa wanda ya ci shi sai Allah. To ya za a yi shekara aru aru wa'annan kamfanonin na yin biredi suna nan ƙa'idodin ma ba su san ba su na tsafta ma kaɗai. To gaskiya binciken da suka yi faɗuwa ta zo daidai da zama. To ya kamata a tilasa nan gaba wannan dokokin wannan muddin baka bi su ba ya kamata a kan hukunci wanda ya kamata a maka ko a wa kamfanin gaba ɗaya ba. Amma ba yiwuwa mu riƙa zama kara zube. Muna fatan nan gaba a ƙayyade lokacin da ya kamata a riƙa zuwa ana binciken wannan.
Muhammad Nuru na ƙungiyar ADDC Wadata ta masu kare hakkin jama'ar da ke sayan kayayyaki a jamhuriyar Nijar.